Masu kallon mu, a gurguje, wannan da kuke gani dai ba bakin fuskoki ba ne ba duka. Duk wanda yake kallon dambe a saman YouTube a duniya ya san wannan fuska. Masu kallon mu, ki ne na ɓangaren Gurmaɗa, wato na ƙasa reshen jihar Katsina. A gurguje dai na yamu ma mun roƙe su ne, suna da uzuri, suka ɗan bamu minti 2. Za ku ji abin da za su faɗa game da shi wannan yaro wanda aka ce ya dawo Gurmaɗa, kuma jiya ya magana ya ce ya dawo arewa. To ranku shi daɗe, a gurguje me za ku ce da wannan magana da wannan yaro ya yi? Wato shi Bahagon Jamilun Bangi.
Wani abu abin da zan iya cewa, amai yayi kuma ya lashe abin shi.
To.
Mu ba mu gayyace shi ba. A lamarin Gurmaɗa ya burge shi, ya bashi sha'a. Ya zo ya same mu, ya ce gaskiya yana so ya dawo Gurmaɗa.
To.
Muka ce to ba haka tsari yake ba. Inda gaske kake yi, ka je ka yi hira da YouTube, duk duniya ta sani ka dawo Gurmaɗa, sai mu karɓe ka hannu biyu.
Na'am.
Safiya ta kuma ya dawo da kanshi, ya ba 'yan Jamus haƙuri, ya ce shi ba da gaske yake ba, bai koma Gurmaɗa ba.
Wannan Eh, gaskiya babu.
kaga mu me namu a ciki? Wannan iya abin da kawai za a iya faɗa kenan.
To alhamdulillah. To dakta, kai ma me zaka iya cewa ga mutum daga ɗan uwanka yayi magana, wato DSP Kangiwa?
Allah mai rahama mai jin kai.
Na'am.
Wannan tambaya da kai mun, gaskiya na ji daɗi.
Na'am.
Shi wannan yaro gaskiya abubuwan da ke burge shi ga Gurmaɗa gaskiya suna da yawa.
Na'am.
Shi ne yake bibiyan mu. Tun lokacin da suka zo a garin Katsina.
Na'am.
Yake ce mu yana so ya koma Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Ko da ya mamu wannan tambaya, ba abu abin da muka ce mashi.
Na'am.
Sai muka ce zai hira da 'yan jarida. Da kan shi ya masu bayani dalla dalla ya koma, kuma ga dalilin da ya sa ya koma.
Na'am.
Mu daga baya mun ba shi kwana 2, idan ya gama tunani.
Na'am.
Duniya ta san cewa da kanshi ra'ayin shi ne ya dawo.
Na'am.
Saboda shi ka san wasan ra'ayi. Kuma baka da ra'ayin abu aka tirsasa ma, ko ka je ga fage, ba wani abin da zaka iya yi.
Wannan gaskiya ne.
Amma in kai ke da ra'ayi da kanka ka dawo, mun tabbatar da cewa da ya dawo cikin mu, na farko dai ci gaba ne.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma ya dawo wuri mai kyau.
Na'am.
Wuri wanda duniya ta gani. Ƙasashen Afirka ma da dama suna da ra'ayin wannan club namu.
Wannan gaskiya ne. Wannan zahiri.
Sun yarda da cewa Gurmaɗa su ne duniyar dambe gaba.
Wannan gaskiya ne. Dan muna kallo.
Za mu ce kenan.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kun ji waɗannan shugabanni na ƙasa reshen jihar Katsina abinda suka faɗa. Sai kuma ku biyo mu a gaba mu ga yadda za ta kasance. Bahagon Ali Kansila ma gashi nan a tsakiya. Ranka ya ko bai da lafiya ne? Ranku shi daɗe, naga kamar ya zo.
Alkansila lafiya kalau yake.
Ne, lafiyar shi lau.
To alhamdulillah.
Yana jin daɗin garin da shi yasa.
To masha Allah.
Wasa yana mashi kyau sosai.
To masha Allah. Babu Alkansila, shekaran jiya naga duk kun yi anko da kai da su Bahagon Ali Kawo, naga an sa Fly Emirate. Gaba ɗaya ma gurin ma ɗan na gani ai. Abin ma tsoro ya ba mutane a gidan dambe.
Kwari haka nan ne gaskiya.
To masha Allah, kai kuma a Bahagon ya me zaka ce game da wayannan shugabanni naku na reshen jihar Katsina?
Ne kawai abin da nake so dai, Ubangiji kawai Allah ya kara mana.
To amin amin. To masu kallon mu, mun gode ma da laran ku shi daɗe.